Wato jama'a, yau zan yi kira ne ga 'yan gwagwarmayar mu na arewacin Najeriya masu yin sharhi akan Jamhuriyar Musulunci. Ba su san Jamhuriyar Musulunci ba, ba su san ya take ba, amma za ka ga suna ta sharhi. Za ku ga da farko sun ɗauko bayani kamar tiryan tiryan tiryan, kamar daga su kuma ya zo su goce. Kuma alhalin suna mai da Jamhuriyar Musulunci baya ne, kuma sannan suna mai da addinin su baya. Ai tun da kake da Alkur'ani, tun da kake da Alkur'ani, kai duk duniya ka riga ka wuce komai a duniyan nan. Ya kamata idan za ka yi misali, ka dinga misali da Alkur'anin ka. Akwai wasu masu sharhi za ka yi suna cewa Iran ta kera makami kaza, ba ta san ƙarfin shi ba sai da ta ba Rasha, Rasha ta taimaka wa Jamhuriyar Musulunci da fasaha, China ta taimaka wa Jamhuriyar Musulunci da fasaha ɓangaren kere-kere, Iran ta ebi ɗalibanta ta kai kaza, an koya musu kere-kere, shi yasa yanzu suka gagaru duniya. Wannan kuna mai da addinin mu baya ne, kuma sannan kuna mai da Jamhuriyar Musulunci baya. Sama da shekara 2 na sha fitowa ina magana akan ƙarfin Iran, ina cewa fa Iran ba wai ƙasar mamaya ko ƙasashen Larabawa take ji ba, ita duniya take so ta tunkara, duniya take so ta tunkara ɓangaren kere-kere. A lokacin wasu gaya mana suke yi ma ƙarya muke yi, amma yanzu da zahiri ya zo, kowa idan yana tuna maganganu na shekara 3 da suka wuce zai tabbatar da shi. Yanzu ni ba wai maganar in kawo maganar ƙarfin Iran ba ne, maganar ƙarfin Iran na riga na gama da shi, sai dai kawai aikin ta zan dinga faɗa, kuma aikin ta shi muke faɗa a yanzu. Amma za ka ga sun ɗauko tiryan tiryan suna bayani, sai zo su dinga ɓata. Na farko suna mai da Jamhuriyar Musulunci baya, na biyu kuma suna mai da addinin su baya. Kai da kake da Alkur'ani, wai har ka ji ana cewa wai Iran ce a Rasha ce ta taimaka mata da fasaha ko China ce ta taimaka mata da fasaha, wanda idan ka ɗauko fasaha ta duniya ta ƙere-ƙere ma, musulmai su suka fara yi a tarihi ma. Sannan kafiran da suka yi ƙarfi suka zo suka ƙwace littattafan, suka ƙona saura, dubunnai suka ƙona, kuma duk daga cikin Alkur'ani aka fito da su. Yanzu a misali, in baka misali, ka ce Rasha tafi Iran. Yanzu Rasha tana yaƙi da Ukraine. Ukraine dudu dudu dudu, a yanda Rasha take da Ukraine, a kwana ɗaya za a iya zagaye Ukraine a ɗauke shugaban ƙasar ta kamar yadda aka ɗauke na Venezuela da ƙarfin bala'i a ƙarfin Rasha. Amma Rasha yau tana neman shekara 4 har yanzu gwabza suke yi da Ukraine. Idan na dawo maka maganar China, China ga Taiwan nan, an fi shekara nawa sai ta yunkura ta hango American, ta hango waye, ta koma ta dakata, sai ta yunkura ta hango ta dakata. Muna ganin China tana da ƙarfi, ta fi American ƙarfi, amma a wajen Taiwan gashi ta gagara zagaye Taiwan a cikin lokaci ɗaya, ta gagara, sai ta yunkura abin ya gagara. To a misali in zo maka nan Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan, daga fara yaƙin nan a cikin sati 3 da muke ciki a yanzu, gaya min ƙasashe nawa ne ba ta kaiwa hari? Wannan ƙarfin ma kaɗai bai zai nuna maka cewa ta fi ƙarfin Rasha, ta fi ƙarfin China ba, in har kana da hankali? Wannan ƙarfin ma kaɗai, a duk ƙasashen Middle East ba inda ba ta kai hari, ba inda ba ta kai hari, har Europe sai da ta kai hari. Ka duba fa Rasha fa, amma ga shi shekara 4 har yanzu wani lokaci idan aka yi juya aka juya za ga ana cutar ta. Amma Iran fa ita kaɗai babu wata daga duk da Rasha ɗin nan an ga sojojin Koriya ta Kudu sun taimaka mata, yanzu haka suna nan, sojojin China suna cikin Rasha, amma Iran babu wani sojan kowace ƙasa a cikin ta, nata ne ita kaɗai. Babu makamin kowace wata. Idan kaga ta baka makami, sai dai kawai dan ta gwada, amma ba wai dan bata da shi ba. Idan kaga ta yi amfani da makaminta, sai dai kawai saboda kuna yi, tana yi, tana baku, kuna bata, tunda kun bata za ta yi amfani da shi, amma ba wai dan bata da wanda ya fi shi ba ne. Amma ku zo kuna mai da addinin ku baya, kuna mai da wai kuna cewa har yanzu a misali, yanzu da a ce fasahar Iran ba wai ta cikin addinin Musulunci ta je ta ɗauko ta ba, ba wai ta Alkur'ani ta ɗauko ta ba, na rantse da Allah da yanzu tuni an ga bayan Iran. Da tuni a yanzu an ga bayan Iran, tuni an ganta. To fasaha ce, barin Kur'anin mu muka yi, kuma Kur'anin ya bar mu. Amma duk wata fasaha ta duniya da kake gani, na rantse da Allah, fasahar da Turawa suke hangen ta shekara 200, wallahi Iran ta shigo da ita a wannan shekara. Fasahar da ake cewa sai nan da shekara 300 za ta zo, daga wannan faɗan Iran ta jawo shekara 300 ita ta aiwatar da ita. Saboda mi? Ta rabu da Alkur'ani. Kuma waye koya mata? Ba ta da wata ƙasa, ba ta da wata gwani. Asali ma an yanke hudarta da kowace ƙasa. Baka isa ka siya ko ka saida ko kuma ta kawo mata wani abu ba, ko kuma kana ganin makarantun su ma hana ɗaliban mu suka yi su je, sai ɗan kwanakin nan, shekarun nan aka fara wayar da kai mutane suke zuwa Iran. Amma ku zo ba ku san komai ba, idan za ku ɗauko labarin Iran ta yi kaza, ta yi kaza, ku yi, amma ku daina magana analysis ko kuma ku daga cewa ai na zakara, ai bari a tunanina Rasha ce ta bata fasaha, yanzu gashi American ma ta fito ta tabbatar ta ce Rasha ce, a'a China ce. Ku daina wannan. Tauraron ɗan adam kaɗai na Jamhuriyar Musulunci ya linka na duk duniyar nan gabaki ɗaya. Ko Rasha ba ta da irin shi. Ko Rasha, kuna ganin wannan setup ɗin da take zuwa ta kai hari nan, ta kai hari nan, kuna ganin cewa tauraron ɗan adam Rasha ne ko na China? Tauraron ɗan na Iran guda ɗaya da ta harba shi a yanzu haka za ta yi zooming ɗin a cinnaka da yake ƙarƙashin ƙasa, kiyashi da yake kan ƙasa, za ta yi zooming ɗin shi ta gano ramin da zai shiga kuma ta gano inda zai shiga.
Su tauraron ɗan adam ɗinsu ya isa ya haka? Wannan satellite ɗin da take kai nan hari, ta kai nan hari, ta kai nan, tauraron ɗinta ya fi na kowane ƙarfi. Amma ku zo kuna mai da addinin ku baya, kuna ɗaukaka wasu ƙasashe akan ƙasashen addinin ku. Da kuma ba a raba ku da addinin naku ba, na rantse da Allah, in dai kana musulmi, duk duniya ba wanda zai kai ka fasaha. Me yasa suka yaƙi addinin? Me yasa ba sa so addinin yayi ƙarfi? Sun san da cewa duk sanda kai ya haɗu aka koma Alkur'anin, mu za mu mallaki duniya. Sai mun mallaki duniya, saboda duk da irin karyashin da suke yi, saboda akwai abubuwan da su ba su da shi, kuma a cikin Alkur'ani suka ɗauka suna yi. Amma ku daina irin wannan, kuna maida mana jamhuriyar musulunci baya, kuna maida mana musuluncin mu baya. Mu ne akan gaba, Allah ne ya faɗa, kuma dole mu yi kurari da mu, kuma dole ne mu kurara kanmu, saboda mu muke da Allah, muke da manzon Allah, kuma muke da Alkur'ani. Idan muka riƙe shi, ba abin da ba zai ba mu ba. To jamhuriyar musulunci fasaha ta Alkur'ani ce, technology ta Alkur'ani ne, kere-keren ta na Alkur'ani ne, komai nata na Alkur'ani ne. Shi yasa duk abin da ta fito da shi sai sun rikice, sun rasa yadda za su yi da ita. Ita kadai ta gagari America, ta gagari Isra'ila, ta gagari ƙasashen Larabawa, ta gagari Europe. Yanzu gashi nan ture ture ake yi, wannan yana zan shigo ina tsoro, wannan yana zan shigo ina tsoro. Rasha fa, Rasha fa. Da Allah ku daina faɗan wannan maganganun, kuna ɓata mana suna, kuna ɓata mana rai. Da Allah, idan za ku bada labarin ku, bada labarin ku.